بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده، وأوفوا الكيل والميزان بالقسط، لا نكلف نفسا إلا وسعها، وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى، وبعهد الله أوفوا، ذلكم وصيكم به لعلكم تذكرون.
Allahu akbar.
Alhamdulillah, muna ma Allah godiya madaukakin sarki wanda da ikon shi da kudurar shi ya nuna mana yau mun dawo za mu dora daga inda muka kwana a cikin darasinmu na jiya na wannan Alkur'ani mai albarka, wannan Suratul An'ami mai albarka, inda Allah madaukakin sarki ya ci gaba da gaya mana wasu abubuwa kamar umarni guda 10, hani da umarni guda 10 wanda suka ƙunshi waɗannan ayoyin. To Allah yana gaya mana waɗannan abubuwan ne don mu samu natsuwa, mu bi dokokin shi idan mu zauna lafiya. Domin waɗannan abubuwan da aka gaya mana in mun bi su duniya za ta zauna lafiya, al'umma za ta zauna lafiya. Kamar wata aya ne inda Allah ya ce inna Allah ya amuru bil adali wal ihsan wa ita'i dhul qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal bagyi ya'izukum bi la'allakum tadhakkarun. Wannan ayan wasu abubuwa ne guda shida ga sunan.
Na'am.
Inna Allah ya'muru bil adali, Allah ya umarni da adalci. Duk a gida, a unguwan ka gaba a zaman lafiya, an kuya gida akwai rashin adalci. A ƙasa ka gaba a zaman lafiya akwai rashin adalci. Da adalci za a zauna lafiya. To inna Allah ya'muru bil adali wal ihsan, Allah ya umarni da ai adalci a kyautata. Wa ita'i zul qurba, Allah ya yi umarni da ka ba makusancinka tun daga iyaye, matanka, ƴaƴanka, makwabtanka, ka ba su abin da ya dace, ka ba su na haƙƙinsu. Abu uku kenan aka yi umarni ko? To Allah ya hana abu uku a wannan ayan. To wayan ha anil fashai, Allah ya hana alfasha. Wal munkari, Allah ya hana abinki. Wal bagai, Allah ya hana zalunci. Kaga ayan abu shida ne. An umarni da ai uku, an hana nawa? Uku. Wannan abu shidan inda duniya haka yanzu za ta zauna ta ɗauki wannan abu shidan, wallahi sai an zauna lafiya. Inda za a yi umarni wannan ukun a bi su, a yi adalci, a kyautata, a taimaki makusanta, a bar alfasha, a bar ababen ki, a bar zalunci, wannan sai an zauna lafiya. Duk duniya ne ta zauna lafiya. Wanda Allah ya yi umarni ya ce mu bar su, to Allah muna roƙon ka ba mu ikon barin su dan isa Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam. Amin.
Sannan kuma muna addu'a kamin mu ci gaba da karatun nan, Allah kai mana gafara, kai ma iyayenmu da kakanninmu gafara, kai ma yayyenmu da kannanmu da matanmu da ƴaƴanmu gafara. Allah kai ma musulmin duniya gafara baki ɗaya.
Amin.
Ya Allah ka yaye ma kowa damuwar shi. Ya Allah ka biya ma kowa buƙatuwar shi ta alkhairi. Ya Allah dukkan abin da kowa ke jin tsoro a rayuwar shi duniya da lahira, Allah ka bashi aminci. Dukkan abin da kowa yake buƙata na alkhairi duniya da lahira, Allah ka bashi. Allah ka wannan kashe kashe da sace sace da ya dame mu, Allah kai mana maganin sa. Wannan talauci da ke mana barazana, Allah ka kawo mana ƙarshen shi. Ubangiji ke gaya mana wala taqrabu malal yatim. Allah ya yi mana umarni kar mu kusanci dukiyar maraya. Da Allah da a ce kakka shiga da karka kusa, wanne fi ne?
Kar in kusa.
Karka kusa ya fi haɗari ko? Karka shiga ɗakin nan, karka kusa da ɗakin nan, karka kusa, dokar ta fi haɗari ko?
Ta fi zafi.
To kun ga abin da aka ce wala taqrabu malil yatim, can ma sai aka ce wala taqrabu zina. Ita ma saboda haɗarinta aka ce kar a matse ta. Kaga ashe dukiyar maraya ba wai ka ci ba, ka matsa ta dan ka cutar da ita, an hana ta. Domin idan ɗakin ne aka ce ma kar ka shiga ɗakin, sai ka shiga ɗaki akwai matsala ko? To kar ka matsi ɗakin. Idan ka matsi ɗakin nan matsalar take tun ma kamin ka shiga ɗakin. To saboda haka nan kar mu kusanci dukiyar maraya da me? Da zalunci. Bi ma'ana dukiyar maraya da Allah ya bar maka, masalan mu ce kuɗi ne, a kadara ce, a dabbobi ne, a gona ce, a wani yayanka ne ya mutu, a ƙaninka ne ya mutu ya bari, a wani makwabcinka ne ya mutu, wani abokinka ne ya mutu ya bar maka dukiyar 'ya'yan shi marayu. To tunda an ce kar a kusanta, Ai kaga kenan a zahirin karka je gonar kenan ko?
Na'am.
Karka kusa da shagon, a'a ba haka ake so ba. A'a, ka je gonar kai mu'amala da gonar. Ka je shagon kai mu'amala da dukiya. Ka je garken kai mu'amala da dabbobin. Matsalolin da dabbobin suke fama da shi, suna buƙatan cire koki a cire masu, suna buƙatan allura a basu, suna buƙatan abinci a basu, suna buƙatan bajimi a neman masu, duk abin da suke da buƙata a yi masu. Sai a duba a gani, shin wannan gonar da za a noma masu tana da buƙatuwan shara a yi mata, tana buƙatan taki, tana buƙatan huɗa, tana buƙatan noma a yi, to ya za a yi? A kai mai wadata ne. To in kai mai wadata ne, to ka riƙe abin da kyautatawa kamar yadda Alƙur'ani ya gaya mana. Idan kai mara shi ne fa, falyakul bil ma'ruf, ka ci da kyautatawa a cikin dukiyar. To ya za ka yi mata? A wannan gona ne masalan aka bar maka wannan gonan, kila maraya an bar ma maraya, an bar mai gona guda uku a hannunka. To ya za ka riƙe mai maraya gonakan shi? To sai a duba a gani, kai kana da gonakan? A baka da su. Kana da jarin noma? A baka da jarin noma. To kuma yanzu wannan marayan kai za ka riƙe shi, to abincin shi fa kai ne mai bashi, suturar shi fa kai ne mai bashi, neman man lafiya kai ne mai bashi. To inda hali da yadda za a yi, abincin da za ka ba wannan yaron kamin ya girma ya balaga, da suturar shi da komi, kai mashi don Allah. Waɗannan gonakan nashi guda uku, in kana da gonakan nomawa sun wadace ka, waɗannan gonakan na guda uku ba da su goro, a nemi mutane na kirki a unguwan, a ce gona kaza ta wani, a ba da nawa? Ce a ba da 10,000, waccan ba 10,000, waccan ma 10,000, dubu nawa kenan? 30. Dukka a fitar cikin kayan noman nan, in an ci ribar 30,000 to ajiye mashi, dama cin yana da wata 30,000, sai a haɗa. In nawa aka ci sai a haɗa da waɗancan kuɗin. Ana nan ana haka har dukiyar shi ta zama bunƙasa, wata dukiya ce katuwa, wanda lokacin da ya balaga ya taso ya girma, sai ka nuna mashi wannan gonar ka ne, wannan gonar ka ne, wannan gonar ka ne da babanka ya baka, ga kuma shaidu dattawa mutanen kirki wanda kuka haɗu da su anguwa aka tsara wannan abu. Kaga wannan gonar ta huɗu, to noman da ake maka kamin ka taso shine Allah ya kaddara aka sai maka wannan gonar, ko shi aka sai ma wannan gidan, ko shi aka sai ma wannan fulotin, ko shi aka sai maka waɗannan barukan da ake gungurawa naka. Da Allah an taimaki maraya ko ba a taimake ba?
An taimake shi.
An taimake shi. Sannan idan ya taso marayan yana makaranta, kaga kenan maimakon kuɗin ka biya mishi kuɗin makaranta, tunda ya samu wancan jarin zai jira ka biya mishi kuɗin makaranta? Kaga da dukiyar shi za ka yi masa. To idan Allah ya kaddara baka da shi, kamar yadda mai tambaya ce kila hau kai, eh, ana samun haka, baka da shi, to yanzu ya za ka yi? To Allah ya kaddara gonakan nan baka da gonar noma kwata kwata sai waɗannan gonakan guda uku na shi da aka ban maka. To da Allah an ka noma gona ɗaya za ta ishe ka ka ci? Eh, za ta isa. To gona ɗaya ka noma ku ci da shi, gona biyu a noma a matsayin goro, 10,000 10,000 a noma su. Idan da kaka yi, wannan 20,000 ɗin nashi ne, na goron gonar shi. Wannan abun da ka noma shine za ka ci, ana biya mai kuɗin makaranta. To ana haka wannan 20,000 ɗin ana ajiye ta, ana ajiye ta, wata rana sai ga cikin gonakan an san mai gona ɗaya an bashi yana nomawa. Lokacin da zai taso sai ga ya wadata sosai. Yan uwa, maimakon abin mana dukiyar maraya, in gona ne kaga mutum ya jinginar da gonar maraya, wani ma har ya sai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani shanu ne aka bar mashi na maraya, in ya tashi son maraya yayi girma, sai a ɗauki son a saida, sai a bar mai ɗan maraki a bai da wayo. To in bai gani bai da wayo, shin Allah da yake ganin ka ya halicce ka bai gani?
Yana gani.
Shin in wancan marayan bai da wayo, Allah bai da wayo ne?
Yana da wayo.
Yan uwa, ku ji tsoron Allah. Ku ji tsoron Allah game da dukiyar maraya. Allah ya ce innal ladina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim naran wa sayaslawna sa'ira. Lalle masu cin dukiyar maraya da zalunci su sani ba komai suke ci ma cikin su ba, wuta suke ci ma cikin su. An ce ranar tashi alkiyama idan ka ga mutum ya fito yana hayaki kamar tsohon Honda, nan na hayaki ya taso shi alkiyama, nan na fidda hayaki bututututu, nan na hayaki bututututu, nan na hayaki bututututu, nan na hayaki bututututu. Wannan alama ya nuna ma a duniya ci dukiyar maraya da zalunci. Da an tashi daga tashin alkiyama za ka ga alamar su ga sunan suna fidda hayaki ko ina. Ai ana ajiye 3,000 a wata, 3,000 a wata, 3,000 a wata, ya fi ajiye dukiyar ta lalace.
Gaskiya ne.
Yan uwa, mu kula da dukiyar maraya. Allah kai mana gafara, Allah ka yaye mana, musamman yan uwanmu ko da yake wannan al'ada ta canza da a fillance an bar gado sai a ce to a ba su nage guda ɗaya ta raba su, nage guda ɗaya ta je ta raba su. Haka ne ko? To nage guda ɗaya in ta raba su ko kai kuma za ka rabu da bala'i. Sai da Allah tabbatar da yadda shari'a ta ce ayi ayi. Allah ya sa mu nasara, Allah ya sa mu za ta karbu malilati, kar mu kusanci dukiyar maraya illa billati hiya ahsan, sai da abin da yake shine mafi kyautatawa, bi ma'ana abin da za mu gyara dukiyar ita. Kamar yadda manzo Allah ce kar mu bar dukiyar maraya zakka ta cinye ta, a'a mu yi ƙoƙari muna gina dukiyar maraya har ta zama zakka duk shekara an yi zakkar dukiyar na karuwa ana mata zakka. Allah ya sa mu nasara.
Amin.
Yaushe za a bashi dukiya? Ce hatta ya bluga ashudda, har sai yaron ya yi mafarki ya balaga, sannan a ɗauko shi a kira waliyanka, bi ma'ana yan uwa. Kar ka riƙa wannan hidima kuma kai kaɗai. Duk yadda za ka yi wannan hidima kai kaɗai, to ka sani fa duk gaskiya ka baka da me? Babu gaskiya.
Sai an
Ka samu wasu mutanen kirki ku zauna da su. To yau wane ya mutu ranan kaza ga watan kaza, ya bar kaza, ana tara dukiyar tana karuwa, kana gaya musu an yi kaza. In akwai wani rubutu ana rubutawa ana ajiyewa. Lokacin da abin ya samu, ila an sai mai fuloti ko an sai mai gona ko an ƙara mai shanu ko an yi mai gida da wannan dukiyar, dan da za a miƙa mashi za a ɗauko asalin dukiyar shi a karanta. To babanka ya bar maka gona uku kawai ya bar maka, amma dalilin ana ba da horo ana noma maka yanzu. Shi kuma nan gaban an bai mai wani maraya, kuna tunanin zai danne shi shi ma?
Na.
Sai ba. Manzo Allah ce kafilil yatim lahu aw li ghairihi wa huwa ana wa huwa ka hatini fil janna. Mai rainan maraya da ni da shi haka za mu shige aljanna, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mai rainan maraya, rainan maraya, rainan maraya. Kuma manzo Allah ce gidan da yafi kowanne gida albarka, anguwar da fi kowace anguwa albarka, garin da yafi kowanne guri albarka, inda akwai maraya ake kyautata ma maraya.
Na.
Da Allah ka cinye mai shanu ka kyautata mai, ka cinye mai gona ka kyautata mai, ka cinye mai kuɗin da aka bar mai ka kyautata mai. Lalle mai ƙoƙari mu kyautata ma maraya. Allah ya ba mu ikon kyautata. Illa billati ahsanu, sai da abin da yafi kyautatawa, shine kyautatawa abin da za a gyara dukiyar da shi. Hatta ya bluga ashudda, har lokacin da yaron zai balaga, to lokacin nan sai a nemo yan uwan shi da jama'ar da aka haɗu a gaya mai toga abin da aka aikata nan na dukiyar wani, to yau kuma za a miƙa mai dukiyar shi a hannun shi. Allah ka ba mu ikon kyautata. An shi akwai wani bawan Allah cikin bayin Allah, mahaddacin Alƙur'ani ne, ya rubuta Alƙur'ani aƙalla kusan guda 40. Amma ya lura in yana rubutun Alƙur'ani kuda kan zo ya sha tawada. Amma ya lura ayan nan da take magana akan maraya, in ya zo rubuta ta kuda bai shan tawada ma ta ke kan aya, kuda bai shan tawada da ke kan aya. Kaga ashe wannan yana nuna mana cewa shi kan shi maraya kuda ma ya kula da mene ayar da aka rubuta hukuncin maraya ba zai ci. Cewa auful kaila, haka ne ku? Mu cika sikeli, mu cika sikeli, wa auful kaila, mu cika ma'auni, wal mizana, da ma'auni sikeli, ma'auni irin wanda za mu sa tiya mu auna, ko ma'auni wanda za mu sa na waya mu auna, bi ma'ana abin da za mu auna nauyi da shi, ko mu auna me abin awo da shi na tiya ko rabin tiya ko gwangwani ko wani abu da za a yanka ne ake yin awo da shi. To Allah yana mana umarni, suna daga cikin waɗancan abubuwan guda 10 wanda Allah yake mana umarni mu kula da su. Kaga an mana umarni mu kula da dukiyar maraya ko? Yanzu ana mana umarni mu kula da sikeli. Au ai Allah ma a wata ayan cewa wailun lil mutaffifin, wani azaba ta tabbata ga masu tauye mu. Kamar an tambayi Allah suwaye, yace alladhina talu ala nasi yastawfun wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. Su ne mutanen da suke da tiya guda biyu, in ka kawo za su aune naka su sama babbar tiya, idan za su auna maka a nasu su sa karamar tiya. Kun ga Allah yana mana umarni da mu cika ma'auninmu. To abin awon nan yanzu abin Allah shi kiyaye. Da za ka je gidan da ji yanzu ka duba, Sai ka tadda in babu tiya Allah ya isa, akwai rabin tiyan Allah ya isa. Ita mai awon ta sani, shi ma mai awon ya sani. Akwai gwangwanin da aka goge bai kai gwangwani ba, kai a zahiri ka kana ganin gwangwani alale ne, to an goge shi ko an tuɗe shi. Kana ganin tiya ce, a an tuɗa ta. Kana ganin rabin tiya ne, a an tuɗa shi ko an ƙona shi. Kana kallon APC ce, a bata kai APC ba. Duk abin da za a yi wannan an tauye mu. Yan uwa, Allah ne kake gaya mana mu cika ma'auni, to amma yanzu mafi yawan mu mun tauye mu duka a ko'ina. Ke tauye mudun nan fa, kar ka ba masu awo kaɗai, ɗauki ma ma'aikatan gwamnati. Da Allah, idan an ɗauki mutum aiki a ma'aikata, cewa za a yi 7:30 ana neman shi ko je wurin ko? Eh? Da Allah mafi yawa 7:30 ake zuwa? Sai nawa? 8 zuwa 9 ko? To idan Allah wanda ya je 9 sai ya yi sainin ya rubuta ya je nawa taran zai rubuta? 7:30 zai rubuta. Me ya ci wannan awa gudan? Kaga ya yi ƙarya, ya tauye mudu. Imamu Shafi'i ya ce li kulli shay'in tadafi, komi yana da tadafi. Kaga ashe kenan ta aikin gwamnati ma ka je lokacin da aka ɗauke ka ka je, ka ki zuwa ba ka je ba, to kana daga cikin masu tauye mudu ba. Saboda haka ana maganar tauye mudu, to kowa ya sa makarin shi ya ai ta tuba a bari. An ce ka tashi ƙarfe 1:30, ka tashi 12:30, ka rubuta ka tashi 1:30, har ka sa 1:30, har da kai sainin ma ka rantse ka ci 1:30 ka tashi. Da Allah an tauye lokuta ko ba tauye ba? To da wanda ya tauye tiya, da wanda ya tauye lokacin da a ce a je wurin aiki bai je ba, aka ce a tashi bai tashi ba, ba wani dalili, ba wani hujja, haka nan kawai, wallahi duk ɗaya suke, sun yi taɗafifi. Wailun lil mutaffifin, suna daga cikin masu taɗafifi. Allah ce mu cika sikeli da ma'auni da adalci, an gane? La nukallifu nafsan illa wus'aha. Ba mu matsa ma kai wani abun da dole ba za ta iya yin shi a ce sai ta yi shi. Allah ce ba mu matsa ma wata rai ta yi wani abu face sai abun da za ta iya yi. Kamar shi mai sikeli ɗin nan ya zo aunawa sai aka samu kuskure, bai cika ba, ba tare da nihin shi ba. Allah ba zai kama ka da wannan ba. Kai ma'aikacin gwamnati ne, wani dalili ne ya zama dole ba za ka je wurin aikin nan ba akan lokaci, ba za a kama ka ba, amma lafiya lau za ka iya zuwa, ba ka je ba, to kana da wani hujja gaski, baka da wata hujja da za ka kare kanka. Allah ya tsare ka. Wa kul kailan la nukallifu nafsan illa wus'aha. Ko? Na'am. Wa idza qultum, idan kuma za ku yi maganganu, Allah yake gaya mana, idan za mu yi maganganu akan wasu abubuwa, to menene? Fa adilu, mu yi adalci. Bi ma'ana idan za mu yi hukunci akan wani abu, to mu yi adalci. A nan daga cikin awon mudun nan an ce akwai wani mutum, shi sana'a shi awo yake, amma yana da tiya guda biyu. Tiya guda biyu, ɗaya ƙarama, ɗaya babba. Idan ka kawo mai zai auna, sai ya ɗauko ƙatuwar tiya sai ya cika, an ka zo da tiya 10 ta zama 8. Idan zai aunar maka sai ya ɗauko ƙaramar tiya, in ya auna ma tiya 10 ba ta wuce 8. Sannan sai Allah ya kaddara mai ajali ya zo. Kun san wanda ya zo ajalin shi, ajalin shi ya zo, manzo Allah alaihi salatu wasalam ya ce alakanta mai kalmar shahada. To an zo gaban shi ana lakanta mai la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Sai aka je yana cewa jabalani minan nari. Da an ce mai la ilaha illallah sai ce jabalani minan nari. La ilaha illallah shi kuma ya ce jabalani minan nari.
Shi zan shi.
Wai me yasa bai fa yake wannan? Aka ce to wai a halin wannan mutum, iyalin shi aka ce gaskiya dai wani mutum ne, amma dai yana da kirki, daidai ma'auni ne, yana da tiya guda biyu. Tiya ɗaya muguwa, ɗaya muguwa. Ai duk mu ɗaya ne. Ko ce mai kyau? Duk babu mai kyau a wurin shi. Wai abin da yake cewa yana ganin an kallafa mashi wasu duwatsu ne na wutan, an ce mai la ilaha illallah, sai ce wasu duwatsu ne manya-manya guda biyu na wuta aka ce mai hau, ba zai iya hawa ba. Wasu duwatsu ne guda biyu manya ga sunan na wuta, kun matsa mani in hau, ba zan iya hawa ba.
La ilaha illallah, wasu duwatsu ne guda biyu manya gaba na wuta, kun matsa man hawa zan iya hawa ba. Ƙarshe ya mutu babu wannan kalma ta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Manzo Allah alaihi salatu wasalam ya ce man kana akira kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna, wanda ƙarshen magana shi la ilaha illallah ne zai shiga aljanna. Yan uwa, ashe kenan wajibi ne mu kula dan adam abin da ya rayu da shi da fa shi ke mutuwa. Dama almar'u ya ishu alama kulika wa ya mutu alama asha wa yuqasu alama mata.
Allahu akbar.
Dan adam zai mutu ne, zai rayu ne akan abin da Allah ya halicce shi. Idan Allah ya halicce shi, kullum muyassirun lima kulika, kowanne za a hore shi ya rayu akan abin da Allah ya halicce shi. To shi an ce shi kuma abin da yake saidawa, yana saida wani ɗaurin wani abu ne mummuna, kawai sai mu ce kuma yana saida wiwi ne. Da Allah wiwi abu mai kyau ne? Ko yana saida wani abu mara kyau, yana cewa ɗauri ɗaya kuzumatun adami ɗaya kwandala, haka yake yawo yana ya ɗaura wannan abun mara kyau, bi ma'ana da cutar da mutane, yana saida mutane.
A'a.
Kawai ka bashi misali kamar yanzu yana saida ganyen wiwi ne na ɗauri ɗaya naira 1 ko ɗauri ɗaya naira 1 ko ɗauri ɗaya kaza. To ran da ya zo mutuwa shi kuma sai aka zo ana lakanta mai la ilaha illallah, shi kuma sai riƙa faɗin wannan abin da yake talla, ɗauri ɗaya kwandala, ɗauri ɗaya kwandala, ko ɗauri ɗaya naira, ko ɗauri ɗaya naira, duk dai abin da dai ka ba wannan ɗaurin ya bashi haka yake saida.
محمد رسول الله.
Bi ma'ana abin da ya saba da shi, ran da ya zo mutuwa da aka lakanta mai kalmar shahada, ya faɗi abin da bai saba da ita ba? Bai saba da ita ba. Me ya saba da shi? Wannan fasadin. To shi kuma zai faɗi a ran da ai abin da mutum ya ci in ya zo amai me zai amar?
Shi dai a mayar.
Shi zai amayar.
Dole.
To la ilaha illallah ya ci lokacin da yake raye? Ba ya ci ba.
A'a.
To ta yaya ya zo amai yanzu amayar da ita? Ba zai amayar da ita.
Zai yiwu ba.
Saboda haka nan fa kullum muyassirun lima khuliqa. Wajibi ne yan uwa mu kula da halayen da muke, mu saba da karatun alqur'ani yan uwa, mu saba da zikir, mu saba da sallah yadda Allah ya dora mana mu yi ta, sallolin nan guda biyar, mu saba da yin azumi yadda Allah ya umarce mu da mu yi, mu saba da yin zakka yadda Allah ya ce mu yi, mu saba da yin zumunci, mu saba da kula da haƙƙin makwabta da haƙƙin zumuntaka. Duk abin da Allah ya dora mana na wajibi mu yi, mu jira lokacin da kalmar shahada ake son alakanta mana, ko ba alakanta mana ba sai ka faɗi tan Allah ya. Wa idza qultum, sannan idan za ku yi magana, bi ma'ana za ku yi hukunci, to fa'adilu, ku yi adalci, bi sidiki, da gaskiya, walau kana za qurba, ko da wanda za ka yi ma hukuncin nan wannan makusancin ka ne. Ai a ta aya ta ce wa idza hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adali. Idan za ku yi hukunci a tsakanin mutane, ku yi hukunci da adalci. Da Allah nan aya cewa ta yi bainal muslimina, a bainan nasi. Idan za ka yi hukunci a gaban mutanen duniya, ku yi adalci. Idan aka ce gaban mutane fa, ko wannan ba musulmi ba ne, wannan musulmi ne suka zo gabanka da wani abu wanda ya kamata a yi shari'a tsakani da Allah, to idan musulmi fa bai da gaskiya, ka gaya mai bai da gaskiya, kai adalci.
Gaskiya ne.
Kai adalci. Wai da hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adali, kai adalci, kai adalci. Dan Allah sai aka ce kai ma'aikaci ne zaka ɗauki aiki, sai aka ce a ƙa'ida zaka ɗauki mai credit 5 ne. Sai ga musulmi ya zo shi credit 3 gare shi, ga wannan ba musulmi ba credit 5 gare shi. Da Allah in za ka yi adalci ya za ka yi?
Wannan kahirin nan ɗauka.
Wannan wanda ba musulmi ba za ka ɗauka. Kai adalci. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. In kai adalci Allah zai baka mafita. Dama yana daga cikin alamar tashin alkiyama, a manzo Allah yake ce yana da alamar tashin idza usida al-amru ila ghairi ahlihi fantaziru sa'a. Idan aka jingina wani abu ga wurin wanda bai dace da abin ba, saboda wata dalili, ko ya fi kusanci ko yana da wata fada, aka bashi abin da bai dace a bashi ba, to a jira tashin alkiyama. Saboda haka nan ƴan uwa ku mai adalci. Idan ka zo za ka yi hukunci a tsakanin al'umma, kai adalci, a tsakanin mutane kai adalci, a tsakanin musulmi kai adalci, a gidanka kai adalci, a ko ina kai adalci. Shine Allah ya ce walau kana za qurba, ko da wanda za ka yi ma hukuncin nan na kusa da kai ne. Da Allah akwai kusancin da ya kai musulmi ne dan uwanka?
Babu.
Eh, to walau kana za qurba, ko da wanda bai da gaskiyan nan, wanda bai cancanta ba shine makusancinka, to kai adalci ka ba wanda ya cancanta.
Walau kana za qurba, ko da makusancin ka. Wa bi ahadillah, da fa alƙawarin Allah ne auku, kowa ya cika alƙawari. Alƙawarin nan na Allah da ka kulla, ka cika alƙawari. Alƙawarin da ka ɗauka tsakaninka da mutane, ka cika. Zalikum wasakum bi, Allah yana muku wasiya da wannan cika alƙawarin, da wannan yin adalcin, da wannan kula da dukiyar maraya, da waɗannan abubuwan guda 10 da Allah ya yi magana. Zalikum wasakum bi, Allah yana muku wasiya da wannan, la'allakum tazakkarun, ta hanyar haka za ku asku. Waɗannan abubuwan ɗabi'u guda 10 cikin wannan aya da muka taho. Allah ya sami nasara. Na'am.
وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصيكم به لعلكم تتقون.
Ubangiji ya ce wa anna hadha sirati mustaqima, lalle wannan ita ne hanya ta miƙaƙƙa ta wannan adalcin, ku bi ta, ita ne hanyar Allah miƙaƙƙa, fattabi'u, ku bi ta, wala tattabi'u subula, kar ku yadda ku bi ƴan ƙananan hanyoyi waɗanda suka saba mu wannan hanyar miƙaƙƙa ta adalci, fatafarraqa bikum, sai wannan ƴan ƙananan hanyoyin ke su raba ku da an sabilihi, su raba ku da hanyar Allah, bi ma'ana addinin Allah. Zalikum wasakum bi, Allah yana muku wasiya da wannan, la'allakum tattaqun, ta hanyar haka za ku ji tsoron saba ma Allah. Manzo Allah alaihi salatu wasalam wata rana yana zaune gaban sahabbai, sai wani dogon zane a gaban shi, ya yi shi haka, sai wani zane dama ƙanana ƙanana, sai wani zane hagu ƙanana ƙanana, sai ci to wannan wa anna hadha sirati mustaqim, sai karanta wannan aya, sai ci wannan ita ne hanya ta mi kakka, fattabi'uhu, ku bi ta wannan zanen ƙanana, wala tattabi'u subula, kar ku bi waɗannan ƴan ƙananan hanyoyin, fatafarraqa bikum, sai su raba ku da wannan hanyar tawa. Manzo Allah alaihi salatu wassalam ya ce to yake gaya mana a wani hadisi cewa Yahudawa sun kasu kashi 71, amma dukkan su ta za su shiga. Allah ya tsare mu.
Amin.
Nasara sun kashi kashi 72, dukkan su ta za su ci. Ya ce shi kuma al'ummar shi za ta kasu kashi 73, guda 72 dubu ta za su, ɗaya ne kawai zai ce aljanna. An tambayi manzan Allah wai waɗanne mutane ne masu tafiya? Ya ce ma ana alaihi wa ashabi, abinda nake akai da sahabbaina shine zai wuce ke aljanna. Allah kai mana gafara.
Amin.
Allah ka yafe mana.
Amin.
Na'am, suma atina Musa.
ثم آتينا موسى الكتاب تماما على الذي أحسن وتفصيلا لكل شيء وهدى ورحمة لعلهم بلقاء ربهم يؤمنون.
Ubangiji ce summa atina Musa kitaba, daga nan sai muka ba Annabi Musa a taura tamaman, ta zama wadda take cike da ni'ima, alallazi a hasana, ga wannan da ya kyautata yake aiki da me da ita a taura din, wa tafsilan, ta zama mai rabewa, mai bayani da kulli shay'in, ga duk wani abu da ake buƙata wannan lokacin na addini, in aka shiga taura za a samu. Wa hudan, sifar ita wannan tauran ne shiriya ce, wa rahamatan, kuma rahama ce, la'allahum, ta hanyar haka su bani Isra'ila bi liqa'i rabbihim yu'minun, za su yi imani da cewa akwai ranar tashin kiyama, za su haɗu da ubangijinsu. Na'am.
وهذا كتاب أنزلناه مبارك فاتبعوه واتقوه لعلكم ترحمون.
Allahu akbar. To an gaya mana ita a taura yadda take ko, sai Allah ce to wa hadha kitabun, wannan littafin da ke gaban mu alqur'ani, anzalnahu mubarakun, shi kuma mun saukar da shi mai yawan albarka, fattabi'uhu, ku bi shi, wattaqul kufura, ku ji tsoron kafirci, la'allakum turhamun, ta hanyar haka Allah zai muku rahama. Na'am.
أن تقولوا إنما أنزل الكتاب على طائفتين من قبلنا وإن كنا عن دراستهم لغافلين.
Ubangiji ya ce to mun saukar da wannan alqur'ani ga su larabawa, an taqulu, dan kada ku ce innama unzila alkitabu ala da'ifataini, ai an saukar da littafin nan ne ga wasu jama'a guda biyu, Yahudu da Nasara. Mu larabawa ba saukar mana da komai min qablina, gabanin mu an saukar mana Yahudu da Nasara da littafi. Wa in kunna, mu kuma Ba saukar mana da wani littafi ba, in kunna mu ko mun kasance an dirasatihim, karanta wannan littafin da yaren Yahudanci ko Nasaranci, lagafili na ba mu iyawa. To tunda haka ne, to bari a yanki hujja, to bari a saukar da Alkur'ani da yan larabcin. Kuma yayi mutum ya ce ni ai ba hujja kenan ko?
Gaskiya ne.
أن تقولوا لو أن أنزل علينا الكتاب لكنا أهدي منهم فقد جاءكم بينات من ربكم وهدى ورحمة فمن أظلم ممن كذب على بآيات الله وصدف عنها سيجزي الذين يصدفون عن آياتنا سوء العذاب بما كانوا يصدفون.
Aw taqulu, ko ku ce, law anna unzila alaina kitabun, da a ce an saukar mana da wannan littafin mu ma, lakunna ahada minhum, ai da mun fi su shiriya, da mun fi Yahudu da Nasara shiriya. Allah ce to haka ne, to faqad ja'akum bayyinatun min rabbikum, lalle bayyana hujjoji sun zo muku daga Ubangijinku, wa hudan da shiriya, wa rahmatun da rahama, shine wannan Alqur'ani. Faman azlamu, wanda duk yayi zalunci, bi ma'ana ko ba wani mutum da yafi zalunci sama da mimman kazzaba bi ayati Allah, sama da wanda ya karyata ayoyin Allah, wasa dafa anha, ya kauda kai ga ayoyin Allah da aka karanta mashi. Allah ce sai najzil ladina yasdifuna an ayatina su'al azabi, da sannu za mu saka ma mutane da suke kauda kai ga barin ayoyinmu mummunar azaba ranar tashar kiyama. Allah ya tare mu bima kanu yasdifuna, sakamakon kauda kai da suke ga barin Alqur'ani. Hal yanzurun?
هل ينظرون إلا أن يأتيهم الملائكة أو يأتي ربك أو يأتي بعض آيات ربك يوم يأتي بعض آيات ربك لا ينفع نفسا إيمانها لم تكن آمنت من قبل أو كسبت في إيمانها خيرا قل انتظروا إنا منتظرون.
Ubangiji ce hal yanzuruna, ba komai suke saurare ba waɗannan mutanen, illa an tatiyahumul mala'ikatu, sai dai suna jiran mala'iku ne su zo an san rayukansu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ce falawla idza balagati taraqi wa qila man raq wa zanna annahu al-firaq waltafati as-saqu bis-saq. La ilaha illallah. Kalla idza balagati al-hulqum wa anti hina idhin tanzurun wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun. Allah yake gaya ma lokacin da aka matso ran dan adam, ran dan adam zai tafi tun daga nan ana matsa shi, ana matsa shi, ana matsa shi, ana matsa shi. Saboda haka nan za a matsa shi sai a tattara shi nan, sai ka ji dan adam yana kakar kakar haka, kakakar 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 kakakar. La ilaha illallah. To yau fa an tattaro da rayuwar mutum ta zo nan. Ita ne kuma da Allah ya ce inna Allah ya qabilu tawbatal abdi ma lam yugargir. Allah yana karɓan tuban bawa muddin ran shi bai zo nan ba. Da Allah yanzu raina yana nan ne, naka yana nan ne, to astaghfirullah, kai ma ka tuba, ni ma in tuba, duk mu tuba, mai ta tuba. Manzo Allah ya gaya mana Allah bai karɓar rai, yana karɓan tuban bawa muddin ran shi bai zo nan ba. Ashe yanzu kenan ni da kai me za mu yi kenan?
Tuba.
Tuba mu ta yi, astaghfirullah, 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 kai ta yi babu adadi.
Na'am.
Ta'ibu min al-dhanbi kamar la dhanba lahu, mai yawan tuba a cikin zunubi kamar wanda bai da zunubi ne. Mu yi ta yawan tuba kamin wannan ya zo wannan wurin, lokacin da za a matso ran. Duk wanda suke riƙe sun san, sun saba, kamar da kawo mu nan sun saba mu'amala da mutanen da suka murmutu. Za ga da zaran mutum alamar ran shi zai tafi, in aka matsa nan ran yaban nan za ka ji yayi sanyi.
Ƙwarai kuwa.
Nan ma za ka ji yayi sanyi, nan ma duk inda ran ya bari yayi sanyi. In an zo nan zai huta, sai a sake matso shi, a matso shi, a matso shi, wurin da aka taho ran ya wuri zai fa zai sanyi, sai ka ji dukkan jikin shi yayi sanyi, sai dai nan zaka ga nan yana harbawa ko yana kakar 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 kakar, to rai fa ya zo ko. Walaula idza balagat rafi, lokacin da ran ya zo nan, wakila marra, aka ce ina wani mai toki ra tohi, ya kai shi asibiti, a nemo likita, waye ai wa zanna annahu al-firaqu, shi kan ya tabbatar da yau kam shi da duniya an rabu. Ya san haka, ku ne kuke ta magana a nemo likita, a yi allura, a nemo magani, a jika kaza a bashi. Ai wa zanna annahu al-firaqu. Sannan ma wal tafatis saqu bis saqi, idan ka mika da kawai shaka sai maka haka, kana tsaye da shi ba ta zama. Asaku kenan nan iltafata, kowane ta wawai da ka miƙa da kawai shi ba zai tsaya ba, sai dai ta wawai.
Yan uwa, wannan ranar fana zuwa. Daidai cikin mu nan wanda bai ga wanda mai daidai cikin mu nan wanda bai taba ganin wanda ya mutu ba.
Gaskiya ne.
Eh?
Gaskiya ne.
Daidai cikin mu nan wani an mutu a gaban shi. Yan uwa, wannan mutuwar da ke gabana take gabanka, wallahi la muhalatan sai an mutu. Ai an gaya ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Innaka mayyitun wa innahum mayyitun, kullu nafsin za'iqatul maut.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kowanne rai sai ya ɗanɗani mutuwa. Ashe tunda aka ce kowanne rai sai ya ɗanɗani mutuwa, ashe ni da kai ya kamata mu kula da wannan mutuwa. Sannan kuma ba a ban mu a rihe ba, an aiko mana annabin ƙarshe, annabi rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda ya ba mu komi a hili bai rihe mana ba. Sai ce hayatu ummati ko a amaru ummati ma baina 60 aw 70, rayuwar da al'umma ta za ta yi 60 ko 70 za su yi shekara 60 ko 70, ya ce kalla ma yujawizu, kaɗan suke wucewa. Da Allah an bani arhi 60 za ka yi a duniya ko 70, haka mai gida ya ce Annabi To tunda manzo Allah shi kuma ma yantiqu ne anil hawa, ya ce 60 za ka yi ko 70, 60 zan yi ko 70, 60 za ki ko 70.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da Allah an kai 50 mai 60 saura nawa?
10.
To in kai 55 saura nawa?
Saura 5.
In kai 60 fa? Ka fa nuna. In kai 65 ka nuna, in kai 70 ka yi lugu. Da manzo Allah kai ce kaɗan za su wuce. Wai don Allah idan muna da hankali na basira na tunani, anya a daidai nan wurin ba za mu yi karatun ta natsu ba?
Gaskiya ya kamata.
Mu je shekara 40 kake da ita, saura 20, 20 ma da ta yi wannan ta bari har an yi shekara 8. To bari ai wannan ta Tinubu ka ga 8 ya shi da ba. To yanzu a ce kwata-kwata saura shekara 20 za ka yi a duniya, to me za ka tattara kuma? To amma kar ka ce wai saura na shekara 40 ba zan je gona ba, ba zan je, a'a kai kuma baka kyauta ba. Ka tafi gona. Wannan aikin da za ka je a gona na halali ko na kasuwa ko na aikin gwamnati ko na sana'o'in da za ka yi, ibada ce ita kuma. Musamman a ce ka tsare tsakaninka da Allah, ka tsare sallah a cikin wannan lokaci. Amma dai ka sani shekarunka sun kare, domin in za ka yi awo a unguwarku, a unguwarku sai ka ce kila akwai mutum 500 a unguwarku ko? To mun ji akwai mutum 500. Da Allah a cikin mutum unguwar da ke mutum 500, in an je za a samu mutum ɗari masu shekara 100 100 mutum 20. Kowace anguwa a ce akwai mutum 500. Ana ji? Maza da mata. A cikin mutum 500 ɗin nan, da Allah za a iya samun mutum 10 wanda suka shekara 100 100 anguwa. To mu dawo wannan anguwar tamu duka mu kewaya ta, ka kaɗa ta, duk nan ka walwala ka ta yi. Wannan anguwa ai mun fi mutum 500 ko?
Gaskiya ne.
Allah aka kawo ayan nan aka ajiye a ce masu shekara 100 100 za su cika mota. Za su cika ta? Eh?
Ai ko overload na mashin ɗin nan da wuya a samu.
Ba za a cika mutum, ba za a cika mota da mutum shekara 100 100 ba. To in ce sun ce sun ce sun ce sai ba. Da mutum masu shekara 100 100. To da Allah kun ga manzo Allah ya gaskiya ce kalla ma yujawizu, kaɗan ne kware suke wucewa. A cikin mutum 500 a cikin duk wannan anguwannin ba a samu gob ba ta masu shekara 100 100. To yan uwa shi kenan wajibi ne in na suka nan ko mu dawo. Shi mai gidan a wani lokaci ya tafi, shekarar shi 63 ya bar duniya.
Wannan gaskiya ne.
Sallallahu alaihi wasallam. To shi ma mai gaskiya, mai amana, wanda Allah yake so, wanda Allah yake hushi da hushin shi in an taba shi, manzo Sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya 63.
Sallallahu alaihi wasallam.
Akwai wanda zai tabbata?
Babu.
Wani mai hikima ce law kanat ad-dunya tadumu li wahidin, ya ce la kana rasulullahi hayyan wa baqiya. Da a ce akwai wani mutum a duniya saboda asali da daraja da ɗaukaka da matsayi da ibada da wanda Allah yake so kamar manzo Allah alaihi salatu wasalam, a ce ba zai je lahira ba, to da manzo Allah ya cancanta. Duk abin da kake nema manzo Allah ya cika shi, wanda ake nema ya cika, amma ya tafi. To tun da ya tafi wa zai zauna? Wani mai kirari yana gara ta ci tukunya, mai kura ya ajiye ta a ƙasa.
Gaskiya ne.
Gara ne ke ƙasa, a tukunya ne ke ƙasa, gara ta cinye. Da Allah idan mai gora ya ajiye yaya? Ai dole ya ta yi. Wajibi ne wallahi mu rataye rayuwar mu.
Muratiya ta da Allah da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi
Tsaya bin Allah sau da kafa. Duk abin da aka dora mana mu yi ƙoƙari mu yi. Wa ma atakum rasulu wa ma nahakum anhu fantahu. Mu yi da gaske, wannan shine maganin mutuwa. Wallahi in babu wannan babu maganin mutuwa. Ai Allah ya ce yawma la yanfa'u malun wala banuna illa man atallaha bi qalbin salim. Ranar da dukiya da dangi da wasu abokani ba za su iya hana mutuwa ta zo ta same ka ba, sai dai wanda ya je ma Allah da zuciya mai kyau guda ɗaya.
Na'am.
Illa an yatiyahum mala'ika, sai dai suna jiran ne mala'iku su zo musu kawai ran da za su karɓi rayukansu. Aw yatiya rabbuka, ko kuma azabar Ubangijinka ta zo. Aw yatiya ba'd ayati rabbika, ko kuma wani sashi daga cikin alamomin tashin alkiyama na Ubangijinka ya zo musu. Allah ya ce to yau mai ya'ati ba'd ayati rabbika, ranar da wasu alamomi na alaman tashin alkiyama suka zo, ita ne tulu'i shamsi ta zo. To la yanfa'u nafsun ko la yanfa'u nafsan, lai wani abu, wani imanuha, imanin wata rai ba zai amfane ta ba. Lam takun amana min qabl, wanda ba ta yi imani ba kamin zuwan wannan ranan, in ya ce sai ranan zai imani, to imanin ba zai amfane shi ba. Haka mutumin da ran shi ya zo gargara sannan zai imani, shi ma imanin ba zai amfane shi ba. Fir'auna da ran shi ya zo gargara da ya imani, imanin ya amfane shi?
Na.
Bai amfane shi ba. Saboda haka nan yanzu ya kamata, yanzu nan halin da ake ciki, in yi imani kai imani. Sannan abin ban firgici, wallahi ba wanda aka ce yau an gaya mashi ran da zai rasu.
Gaskiya ne.
Amma dai an gaya maka iya kwanukan da za ka yi, shekarun da za ka yi, 60 ko 70. A cikin wannan lokacin sai ka shirya, ka dai san tafiya za ka yi ta a wannan lokacin. Ka kuma duba a unguwa yan shekara 100 100 ɗaya da su, to kila kana ciki, to ba su. An ce yan shekara 90 90, ka ce ba su da yawa ko da su. Yan 80 80, ka ce ba su da yawa ko da su, to kai kana da 60 ko 70. To kai waye?
An shiga.
An shiga. Allah kai mana gafara, Allah ka yafe mana. Na la yanfa'u imanu haku, imani ta ba zai amfane ta ba. La yanfa'u aw kasabat min imaniha, ko kuma ta aikata wani abu, wani aiki a cikin imaninta wane na alkhairi. Kul wallahi ran ba za a jinkirta mata ba wanda ba ta imanin ba, ko imanin ba zai amfane ta ba, ko kuma ta aikata wani aiki na alkhairi a cikin wannan imanin nata, ko ta yi ba zai amfani ba, domin lokacin amfanin ya wuce. Kul, Allah ya ce ka gaya musu, intaziru, ku je ku saurara, tunda na gaya maka, an gaya maka, an gaya maka akwai mutuwan nan, an gaya maka shekarkarun da rayuwar ɗan adam yake, an gaya maka yadda mutuwa take, ka ki jin abin da aka ce ma ka yi, ka ki barin abin da aka ce ka bari. Allah ya ce kul intaziru, to ka gaya mutane su je su saurara, inna muntaziruna, mu ma za mu saurara musu, wannan abin zai zo. Innal ladina
إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء إنما أمرهم إلى الله ثم ينبئهم بما كانوا يفعلون.
Na'am.
Wai ce innal ladina farraqu dinahum, lalle waɗanda suka raba addinin su, suka samu saɓani a ciki, suka yi sashi suka bar sashi, wa kanu shiya'an, suka zama wasu ƙungiyoyi. To Allah ya ce lasta minhum fi shay'in, ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ba ka da ba ruwanka da su akan wani abu, cikin wani abu, ko hukunta su a aka bari kawai ka ƙyale su. Innama amruhum ila Allah, lamarin su kam yana wurin Allah, Allah ne zai kama su da abin da suka yi. Summa yunabbi'uhum, sannan Allah zai ba kowa labari a lahira, bima kanu yaf'alun, da abin da mutane suka kasance suna aikatawa. Allah zai mutane sakayya. Allah ya tsare mu.
Amin.
من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها ومن جاء بالسيئة فلا يجزي إلا مثلها وهم لا يظلمون.
Na'am.
Wannan ayoyin suna daga cikin irin yadda Allah manzo Allah alaihi salatu wassalam yake son al'ummar shi da daraja da ɗaukaka. Manzo Allah yana son al'ummar shi fiye da yadda kake son manzo Allah alaihi salatu wassalam. Manzo Allah ya yi ma duniya wani abu wanda ya nuna ma duniya yana son su fiye da yadda suke son shi.
Wannan gaskiya ne.
Yana daga cikin soyayyar da manzo Allah yake ma al'umma, Allah da ya so kamar da wannan ayan cewa inna wannan Man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Wanda duk ya aikata aiki ɗaya na lada, Allah ya ce za a ba al'umman manzan Allah guda 10 kamar shi.
Na'am.
Allah ya ce ya Ubangiji na yadda, amma zai fi ummati, ya daɗa ma al'umma.
Allah.
Ce ya Rasulullahi ƙari kake so? Ce ya Ubangiji ƙari ke so. Yace to tunda ƙari kake so, to ka je masalil ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamasalil habba nan bata sab'a sanabil fi kulli sumbula mi'ati habba. Ka je cikin al'ummarka, duk wanda ya aiki guda ɗaya to zan ba shi 700. Ya ce ya Ubangiji alhamdulillah zai fil ummati, ya daɗa ma al'umma.
Allahu akbar.
Ya ce to tunda haka ne ya Rasulullahi, ka je zan ƙara wani manka. Man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan fa yudha'ifahu lahu adhafan kaseera. Ni ka je waye zai ba Allah rance, ni kuma zan mashi ninki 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 mai yawa. Ai kasiran ya fi 700.
Ya fi 700, bai da adadi.
Ya ce to ya Ubangiji na gode, na gode, amma zai fi ummati, ya ƙara ma al'umma.
Allah.
To ya Rasulullahi ka je tunda haka ne, inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bi ghairi hisab. Ka je duk wanda na jarabta yayi haƙuri, ni kuma zan bashi lada ba kidayawa. Ba kidayawa ya fi ninkin ba ninki. A tura ma mutum yau ko ni a ce wani tari ne gabana in tura ture irin na mai hannaye da yatsu.
Na gode.
Irin na Allah ba ai turin babba ne. Saboda haka nan soyayyar da Allah manzo Allah yake ma al'umma shi ke. Saboda haka nan shi kuma zuciyar dan adam da ka ganta nan kaman wani abakas ne. Ai yan boko suna wani abu abakas ko? Wani lissafi, wani abin lissafi, a yi zane guda nawa? Guda huɗu ko? Sai a ce gidan unit, gidan 10, gidan 100, gidan 1000, gidan ɗaya ko? Gidan 10, gidan 100, gidan 1000. To haka zuciyar bawa take. Kowanne zuciyar shi tana da step huɗu ne. Kamar a ce wasu kamfuna ne kowace zuciyar shi take da shi. Kamfanin farko, kaddara mu ce yadi suke yi. To yadi in an yi shi a wannan kamfanin ₦1 za su yi da shi. In ya wuce wancan kamfanin za su yi da shi ₦10. In ya wuce wancan kamfanin za su yi da shi ₦100. In ya wuce wancan kamfanin za su yi da shi ₦1000. Dan adam yana da nafsu. A cikin zuciyar shi akwai kamfanin nafsu, akwai kamfanin kalbu, akwai kamfanin ruhu, akwai kamfanin sirru. Kamfani nawa kenan a zuciyar ɗan adam?
Hudu.
Hudu. Farko, innan nafsa la'ammaratun bisu'i. Innan nafsa, kaga nafsu to zuciyar mutum inda nafsu, duk aikin da kai ya fito a nafsu to bai da daraja, ɗaya ne. Ɗaya ne. Ai innan nafsa la'ammaratu su'i, to man ja bi sayyi'ati fala yujza illa mithlaha. To shikenan wanda ya zo da mummunan aiki shi ɗaya za a rubuta mashi. Kaga a ina fito kenan? Nafsu, a kamfanin nafsu aka yi yadin.
Na.
An bani ko? Wannan abin da aka zanta kamfanin nafsu, inna nafsa la'amaratun bisu'i. Man ja'a bi sayyi'ati ko fala yujza illa mislaha. Misali da aikin da kai inda a nafsu ya fito su ɗaya za a rubuta. Idan ya wuce kalbu fa, to shi kuma man ja'a bil hasanati falahu asharu amsalha. To idan kai ba da ɗaya to nan kuma za a ninka shi 10, kamfanin kalbu kenan. Idan ya koma kamfanin ruhu, to masalin ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habba anbatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'ati habba, sai a baka 100 zuwa 700 ya zuwa dai Allah kaɗai ya san adadi.
Gaskiya ne.
Idan ya koma sirru fa, to shi inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bi ghairi hisabi, su masu haƙuri ana ba su lada ne baki ɗaya.
Na'am.
To saboda haka nan shi haƙuri ya zama kala biyu. Dan adam kamin ya kai wannan matakin da zai samu lada babu kidayawa, sai ya fata wani mataki ko mara daɗi. Kamin ya ji wancan sabar ɗin ko ya samu wannan matakin, sai ya taka wani mataki mara daɗi. Wata aya ce wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi was samara, ya ce wa bashiris sabirin, an zo inda za su yi aiki. Suwaye? Alladhina idza asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na'am.
To me za a ba su? Ula'ika alaihim salawatun min rabbihim wa rahama wa ula'ika humul muhtaduna. Saboda haka haƙuri kala biyu ne, haƙuri nau'i biyu ne. Akwai haƙuri da bautar Allah. Yanzu kowa yana haƙuri da kishi, kowa yana haƙuri da yunwa. Saboda me? Saboda ibada. An gane?
Wannan haƙurin ladan shi, in kai haƙuri Allah zai baka lada ba kidayawa. Sai ka tashi aka kira sallah ta asubahi, ba ka so lokacin shi na shawa ma kai kai bacci, ka tashi kai sallah. Da Allah ba kai haƙuri da bacci ba, ka yi haƙuri da ibada, ka je kai ibada, nan ma Allah zai baka lada ba kidayawa. In ka zo yin zakka, ka ga tarin dukiyar zakkarka, ka ce kawai yanzu wannan dukiyar duk ba mutane, ka ce ai Allah ce in ba da, kai haƙuri ka miƙa, Allah zai baka lada, ka shiga sabir. Haƙuri da ibadar Allah. Haka nan haƙuri akan yin saba ma Allah. Kai tunani mutum na sha'awar yin sata, me ke kula, me ke nuna mashi ba son zuciya ba, sai dan ne ya haƙuri ya sata. Yana son ya zina, yana son ya ƙarya, yana son ya yaudara, yana son ya ha'inci, yana son ya cuci wani, duk wannan abun yana son ya yi, sai ya haƙuri sai ki, to Allah zai ba shi lada babu lissafi. Sannan kuma Allah ya jarabci wani mutum sai ya yi haƙuri, kuma yadda Allah ce zan jarabce ku da tsoro. Tsoro Allah dama ya gaya mu zai jarabce mu da tsoro. Yan uwa ba mu cikin tsoron, muna ciki. Sai ce walju, Allah zai jarabce mu da yunwa. Allah ya ce zai jarabce ka da karewar dukiya, dan kana da dukiya ka ta kare ka damu, dama Allah ya ce zai jarabce ka. Wala qasin min al-amwal wal anfus, Allah ya ce zai jarabce mu da mace mace, yawan mutuwa, kace matarka ta mutu, ɗanka ya mutu, ƙaninka ya mutu, babanka ya mutu, kakka ruɗe. Dukiyarka ta kare, kakka ruɗe. Wala qasin wal anfus wa samara, sai ka je gonarka sai ka tadda tumatir ya yi bola. Wai da Allah ya baka da dukiyarka da yi maka gafara, wanne yafi?
Gara gafara.
Da Allah ya baka da lahiyarka da yi maka gafara, wanne yafi?
Gara gafara.
Ya ce ulaika alaihim salawatu min rabbihim, Allah zai ba su wata iya gafara wa rahama. Ya ce Allah ban ba su nan ba, ga wata rahama. Wa ulaika, ya ce ban ba su nan ba, humul muhtaduna, su ne shiryayyu. Ga shiriya, ga gafara, ga rahama. Wanda Allah ya jarabta ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allah ya yi alkawarin zai baka gafara, zai baka rahama, zai baka shiriya. Dukkan su kowanne ɗaya in ka haɗa shi da duniya ya fi duniya da abin da ke ciki.
Na'am.
Da Allah idan Allah ya jarabce mu, ihu ya kamata mu yi kenan? Wurin boka ya kamata mu je? Wurin masu rauhani? Wurin wa ya kamata mu koma?
Allah.
Wurin Allah. Wannan karmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Aisha mata Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wa sallam.
Tare da manzo Allah alaihi salatu wasalam, sai fitilla fuf ta mutu. Sai manzo Allah ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aisha ta ce ya Rasulullah, har hitilla? Manzo Allah ya ce ya Aisha, ai duk abin da ya bakanta mu mumini rai ya faɗi wannan kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allah yayi alkawarin zai maida mai sama da abin da ya rasa ko kaman abin da ya rasa.
Na'am.
Da Allah sai aka ce wani abu naka ya lalace a duniya, sai baka maida kaman wannan ba, kuma ka faɗi wannan kalma a duniya, kana tunanin babu aljanna ne? Eh, to ga gafara fa, ga rahama, ga shirya Allah ce zai baka. Wai da Allah me a bakin mu yanzu, me ya kamata mu yi? Wallahi wannan kalma, wallahi mu riƙe ta a gona, mu riƙe ta a kasuwa, mu riƙe ta a ofis, mu riƙe ta a ɗaka, mu riƙe ta a waje, mu riƙe ta a kiwo, mu riƙe ta duk inda muke. Wannan kalmar kar ta saki baki mu. Kuma duk abin da ya zo ya same ka, in ka faɗi wannan kalmar da izinin Allah, abin da ka rasa in bai dawo a duniya ba, kwantar da hankalinka, Allah zai baka aljanna.
Allah saka da alkhairi.
Yan uwa, kun ga mu nisanci raifanai, mu nisanci bokanci, mu nisanci duk abin da zai raba mu da Allah, wasu ƴan tsilla tsilla mu bari, mu koma mu kama babban reshe mu riƙe, shine sunna Annabi Muhammad Lafiya.
sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya sa mu nasara, Allah ya sa mu dace, Allah ka yaye mana damuwa, Allah ka yafe mana laifukan mu, abin da muke jin tsoro a rayuwar mu Allah ka tsare mu, Abinda muke nema na alkhairi Allah ka ba mu, Kuskure wurin faɗi Allah ka san kuskuren da muka yi, Allah ka yafe mana, Allah ka sanar da mu abin da muka kuskure.
Amin. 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 Amin.
Wanda mun faɗi daidai Allah muna roƙonka ka ba mu ladan abin da mun faɗi.
Amin.
Allah ka shirya mu, ka shirya mana zuri'a.
Amin.
Allah ka zaunar da mu lafiya.
Amin.
Allah ka zaunar da mu lafiya.
Amin.
Allah dukkan bukatocin mu na alkhairi Allah ka san su, muna tawassuli da wannan zama, Allah ka biya su.
Amin.
Abin da muke jin tsoro Allah ka ba mu aminci.
Amin.
Allah ka ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali.
Sallah.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi.